Wannan ba Allah ce, assalamu alaikum, Allah ji kan mahaifa, Allah sa aljanna makoma. Yace da Allah malam, muna neman addu'a daga wannan makaranta mai albarka, addu'a alheri. Yace Allah mai da malam gida lafiya, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah kuma ya sa mu cika da imani. Duk wanda ya zo gurin da yake da wata buƙata, yake neman addu'a, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, Allah ya biya masa abin da yake nema. Ya Allah, kar ka mai da mu gidajenmu face sai ka amsa mana bukatunmu. Wannan ya ce, menene hukuncin mutum ya ɗauki wani mai ya shafa a jikinsa ko a fuskarsa ko a gemunsa don gashi ya fito? Asali ba a son canja halittar Allah. Mutum yadda Allah ya yi shi ya tsaya yadda Allah ya yi shi, kada ya ce sai ya zo da wani abu a dolen dole. Idan mutum Allah ya ba shi gemu, ya tsaye da shi, ya kula da shi. Idan kuma bai bashi ba, sai ya haƙuri, ya jira lokacin da zai zo. Magaliman malamai ma suna faɗa, masana likitoci, irin waɗannan shafe-shafe suna da illoli a fatar ɗan adam. To da abin da zai iya jawo maka wata matsala bai kamata ka yi shi ba, kuma zai iya zamantowa matsala gare ka da zai hana ka bautar Allah ne. So ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Wannan shi ma addu'a yake buƙata, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani, ya kare ka daga sharrin maƙiya, amin. Ya ce ni ɗalibin wannan majalisi ne mai albarka, ina neman addu'arka da ta ‘yan uwa ɗaliban wannan makaranta mai albarka a bisa wani hali da na shiga. Ya ce matana ba ta da lafiya, komai sai an mata, gashi lokaci guda a cikin wannan yanayi masu gidan haya sun tashe ni daga gidan da nake ciki, kasuwar mu al'amura sun tsaya, ba a yin ciniki. Ce wallahi malam, ko barci ba na iya yi, shine nake neman addu'ar ka da ta yan uwa, Allah ya bani mafita. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, wannan bawa naka da ya shiga cikin kunci, Allah ka faranta masa, Allah ka yaye masa, Allah ka bashi mafita, Allah ka bashi kwanciyar hankali. Ina baka shawara dan uwa, idan masifa ta zo ka shirya kawai ka rungume ta, Allah kiyaye hanya. Matarka ba lafiya, haka dai za ka yi ta haƙuri, ka je ka yi ta mata jinya, ka yi ta mata hidima. Shekaran jiya da take da lafiya kuma matar wani ne ba ta da lafiya, kai kuma kana bacci. Haka ne? Yau in naka ba lafiya, ka kasa bacci, ka kasa kaza, ka kasa kaza. Amma a shekaran jiya, a watan da ya gabata, matar makocinka ne, shi kuma kwana yake a zaune tana ihu, tana buge-buge. Amma wannan baya hana kai baccinka, kana baccinka har da munshari, ba kama san wani bai da lafiya ba. Yanzu duk mun nan ga muna muna cikin walwala, muna cikin wurin karatu, muna cikin kaza, mun gama za mu koma gida. Akwai wanda yau a asibiti wallahi bai sai bacci ba, ciwo na bala'i. Yanzu haka wani yana kwance a asibiti, yanzu haka akwai wanda an rirriƙe shi, akwai wanda an ɗaɗɗaure shi a gado, an riƙe shi, ciwo yana nukurkusansa, yana ihu, yana so a bar shi yayi buge-buge. Akwai wanda kwana suke suna riƙe da majinyaci saboda buge-bugen da yake. Duk wanda ya je asibiti wallahi sai ya ga wannan. Yanzu wani haɗari yayi, aka yi accident, kansa ya fashe, kirjinsa ya tsage, kafarsa ta karye, ya ɓaɓɓalle. A yanzu nan an kawo shi emergency, ko duba shi ma ba a yi ba. Kai naka da sauƙi yayi. Da haka in masifa ta zo maka, ka tuno akwai wanda ya fi ka faɗawa irin wannan ko sama da haka. Kuma wannan abun fa haka yake. Wala Allah a cikin unguwar kuma akwai wanda ya fi ka. Yanzu akwai wanda shi da lafiyarsa, bala'in da yake ciki, shi ya kwammace ma gwanda a ɗora masa zazzaɓin da aka ɗora ma tattaka akan halin da yake ciki. Dan akwai bala'in da zai same ka, wallahi tallahi malam, baccin ma ba za ka yi ba. Ba ciwo ba komai, amma Allah ba za ka yi bacci ba, baka da nutsuwa, baka da kwanciyar hankali. Da haka ka yi haƙuri, ka miƙa lamari ga Allah. Matarka Allah zai ba ta lafiya. Idan kuma ajalinta ne ya zo, kai mata addu'a Allah sa ta cika da imani.
Ka ci gaba da harkokinka, abubuwan da kake, kar ka tsaye da abubuwa saboda matarka ba ta da lafiya, kai ma ka zauna kai ta jinya kana rashin lafiya. A neman mata magani, fita ka nemo muku abin da za ku ci. Ana so mutum ya rinka dan fita cikin mutane don ya samu abin da zai ɗauke masa kewa. Idan ka zo ka zauna ka tare a tattare da ita haka, jimamin ta ya dame ka, ya kamata ya dame ka tabbas, amma in ka dakatar da abin da ya kamata ka yi, to za a yi mutuwar ragas ne, ita ciwo kai ma ciwo. So ka yi haƙuri, ka je ka nemo muku abin da za ku ci, don alamu yana nuna cewa bayan ciwon ma akwai yau tana damunka, tunda ka ce yanzu kasuwa ma abubuwa sun tsaya. To gwanda ka fita kasuwar ka je ka yi buge-buge da duk abin da za ka yi, ka nemo abin da za a rayu. Yanda kowa yake bugawa da safe ya fita ya nemo, kai ma tashi ka fita ka je ka nemo. Malam makaranta ya tafi makaranta, mai aikin gona ya tafi gona, mai aikin gwamnati ya tafi ofis, kowa ya je nema, kai ma tashi ka tafi. Allah zai baka da ikon Allah. In bai baka a can ba, a dawowa sai ka ga samu. Sannan maganar cewa ko bacci baka iya yi saboda an tashe ka a gidan haya, yau kai kaɗai ne kake zaman haya? Ai da yawan mutane yan haya ne. Kana ina baka san cewa kuɗin hayanka ya ƙare ba, baka yi tanadi ba, ka yi sakaci ne ko? In kuma baka da shi ne, to ai daman ka riga ka san za a tashe ka. Tunda baka da kuɗi baka biya ba, ai ka san za a tashe ka, to me zai hana ka kai bacci? Wannan ƙin baccin da kai zai magance maka ciwon matarka? Wannan ƙin baccin da kai zai hana 'yan hayan su tashe ka? To ai gwanda kai baccin ka. Ai mutum yakan gayyato wani abu ne ya yi shi idan zai masa amfani ai. Sai ka zo ka ƙi kai bacci, ka kasa yin bacci, ka hana kanka bacci, ka jefa kanka damuwa. Kana developing ciwon zuciya da developing hawan jini ne a tattare da kai. Baka farga ba sai ka ji ka bi layi, kai ma ka zama layin 'yan hawan jini. Da haka in rayuwa ta zo, duk abin da ya zo ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, kuma lokaci ne mai wucewa. Kuma duk wani ɗan adam da ka sani, wallahi malam, akwai lokacin da yake mururi, akwai lokacin da yake mururi, baya jin daɗi, yana cikin wani yanayi marar daɗi, amma haka ake haƙuri. Yanzu ni da nake muku karatun nan, sau da yawa wani lokacin zan zo abubuwa a ɗinki, a lalace, a matsi, ban jin daɗi, ni na sani, sai dai in ɗauki ƙur'ani in karanta dan samu sanyi, ko in na hau kujeran nan na fara yin karatun nan sai in samu nishaɗi in ji daɗi. Amma ni na san kafin na zauna a kujerar nan akwai abin da yake damuna, amma ya zan yi? Dan adam ne ni, dole in haƙura na rayu yadda kowa yake rayuwa. Shikenan sai in je in hana kaina bacci, in je in jefa kaina cikin bala'i. Ka yi addu'a kawai ka kwanta. Ƙwarai kuwa, ya Allah ka san halin da nake ciki, mutanen nan sun sallame ni, sun kore ni, ya Allah ka jinkirta su, Allah tsaye da su, shagaltar da su da wani abin, ɗauki hankalinsu da wata harkar, Allah samo mun abin da zan ba su in ci gaba da zama, ko kuma ka sama mun wani gidan wanda ba wannan ba. Ya Allah, iyali na ga ta a kwance, baiwarka ce, kafi ni santa, kafi ni saninta, kafi ni sanin halin da take ciki. Ya Allah, baiwarka ce, kafi ni tausayi, Allah ka tausaya mata ka bata lafiya. Ka raka'a biyu ka shafa, ka shimfiɗa fulanka ka kwanta, ka yi bismika Allahumma amutu aya, ka ta bugawa. Ba ka yi abin da ya kamata ka yi. Saboda shi rashin baccin fa ciwo ne, rashin bacci ciwo ne, rashin bacci masifa ne. Ina jin tsoron kada wani sati mu dawo a turo mana takarda a ce malam mutumin nan fa shi ma yana Murtala a kwance. To kaga ga iyali a kwance, ga ka a kwance, ga kore gidan haya, kaga bala'in yayi yawa. Fitowa za ka yi ka murcike sosai a fafata da kai. In sun zo ka musu cali cali ka ce haba Alaji, ai ina nan ba inda zani, zan biya kuɗin gida, kar ka damu. Yanzu na a cikin kuɗi nake, kar ka damu, za a biya kuɗi. Wallahi talatu ya zai da kai, sai ma haƙuri. Allah ya ba mu rufin asiri. Allah ka yaye mana. Wallahi malam wasu, Allah shine shaida, wasu in kaga inda suke rayuwa suna suffering wallahi, wasu suna wahala, wasu rayuwar kawai dai ana yin surviving ne, ma'ana dai a rayu dai kar a mutu kawai. To amma duk meye maganin wannan? Haƙuri da imani.
Kai haƙuri, ka tuna akwai wanda yake rayuwa a cikin matsi sama da kai. Ba ka da kuɗi ne, ka je ka tambaya wa yake da kuɗi yanzu, ka tambaya. Ba gadara ka ba ka da kuɗi, ba ka da kuɗi ba, kowa haka yake, inda kai kowa haka yake, a fito a mutuke, a bubbuga, a san yadda za a yi. Dole dai za a ci, za a sha, ko yaya za a yi. Kuɗi kuma Allah zai kawo, suna nan tafi za su zo, ba wani damuwa. Ba dole sai sun zo yanzu yanzu ba. Ba ka jin daɗi, ai ba kowa ne ke jin daɗi ba. Allah zai iya tara ma abubuwa da yawa a duniya sai ya cire maka kuma kwanciyar hankali. Da haka ka koya wa kanka haƙuri, ka shiga makaranta haƙuri. Wannan bawan Allah ya ce ana magana wutar lantarkin ne, ya ce ka malam ayi mun addu'a Allah ya ji kan mahaifiyata, yau shekaran ta 20 a kabari, sanadin wutar lantarki ya kashe ta. Allah ya fi mata, Allah ya fi mata, Allah ya fi mana gaba ɗaya. Tambaya ta ƙarshe ya ce malam Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya kare gabanka da bayanka. Ya ce malam ni saurayi ne matashi, ina da ƙarancin shekaru, amma alhamdulillahi Allah ya mun baiwa ta riko da addini, domin duk salloli biyar a jam'i nake, har ta kai ta kawo a yanzu ni ne nake kiran sallah a masallacin unguwarmu. An gaishe ka sarkin ladanai. Ya ce kuma duk sati ina sauke alkur'ani a sau biyu. A wannan fa ya shiga layin waliyai ba. Daga himma har ya zama ladani a unguwa, daga ladani a unguwa har yana sauke qur'ani sau biyu. Wannan ai ya hau martaba babba fa. Saukar qur'ani a duk sati sau biyu ai babban aiki ne, ai kai ƙoƙari. Yace kuma ina halattar majalisan karatu da dama. Yace amma wallahi malam duk waɗannan ayyuka da nake yi, duk lokacin da na shigo gida na ga kuɗi sai na ɗauka. A'udhu billahi minash shaitanir a'udhu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da malam kaga waliyin kashe barawo ne. Kai amma wannan yaron ya gama da mu wallahi. Na rantse da Allah na ɗauka wani abun kirki zai faɗa wallahi. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Kai wannan ya shiga jarabawa. Tab. Anya ko wannan ba wani aljani ne a makale da shi ba. Yace wallahi duk inda ya ga lokacin da ya ga kuɗi wallahi sai ya ɗauka ko na waye kuwa. Tab, ashe nan ma gwanda mu kula da 'yan kuɗaɗen mu in kana kusa da mu kenan. Ah. Tsautsayi a nan ɗin ma in ya ga kuɗi zai ɗauka. Shi wato idansa biyu da kuɗi sai ya ɗauka ko na waye. Kai wannan ya shiga jaraba. Kai Allah kiyaye. Wallahi shi yasa malam nake cewa mu rinka addu'a Allah ya jarabe mu da abin da za mu iya yi. Yanzu malam kai dan Allah wani ni fa wannan ya fa gama da ni fa ni da na ji fa ina sauka Qur'ani na sau biyu. Wallahi malam nace kai wannan ai waliyan Allah ne. To kuma kaga ashe ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ya jinjina ya ce duk wannan ayyukan da nake ga ladanci ga sauke Qur'ani ga bin majalisai amma ga ɗauke ɗauke kuma. Kuma duk lokacin da sha'awa ta zakke mini to wannan abin nasa kam abin fa yayi yawa. Yace in sha'awa ta zo masa kuma sai yayi istimna'i, sai yayi amfani da gabansa ya fidda mani. Yace sau da yawa malam nakan tashi cikin dare ne ta kuka saboda kaicon laifin da nake ciki da wanda nake aikatawa. Yace amma wallahi malam washe gari gobe bayan na sha kukan nan sai fa na ƙara in na ga kuɗin nan sai na ɗauka kuma sai na yi wani abu. Malam dan girman Allah ka yi min addu'a Allah ya yaye min wannan mummunar ɗabi'a kuma ka ba ni shawara akan yadda zan magance wannan matsalar.
Domin wallahi ina so na daina amma na kasa. Allah ya saka da alheri. To Allah ya mana afuwarsa. Na farko dai insha Allah ina baka shawara in ka samu lokaci ka zo mu haɗu da kai, mu gana da kai, mu tattauna, saboda akwai tambayoyin da ya kamata a yi maka don a gane wala Allah ko kana tare da wata fitina a tare da kai da baka sani ba gaskiya. In ka samu lokaci sai ka neme ni insha Allah, sai mu ga ya za a yi haɗu sai a baka shawara. Na ɗaya kenan. Na biyu, Allah sa karatun Ƙur'an da kake don Allah kake, Allah sa ladancin da kake don Allah kake, sallolin dare da kake Allah sa don Allah kake. Ma'ana ingantacciyar niyya, yin abu don Allah yana da tasiri wajen magance wa mutum matsaloli da zunubai da zai iya fadawa irin wannan. Abu na uku, ka yi ƙoƙari ka yaƙi son zuciyar kamala. Kaga satan nan da kake yi ba bindiga aka samu aka ce sai ka yi ba, sha'awa ce, ra'ayi ne. Inda za ka ce ba za ka ɗauka ba, ba abin da zai same ka. Istimna'in nan da kake yi sha'awa ce kake biyewa. In mutum ya ga dama zai iya dainawa. Yanzu duk abin da ka sani na zunubi, kana kallon abin ne kake sha'awar kai, in za ka yaƙi zuciyarka ka ce ba za a yi ba, ka daki zuciyar ka ce ba za a yi ba, ka juya, dole ta haƙura ta ƙyale ka. Amma kana da rauni ta yadda in zuciyarka mummuna ta kira ka akan barna da sako, biyayya da da'a kake mata, to zai wahala kuma gaskiya ka daina wani zunubi. Kuma ina so in shaida maka, babu wanda baya son kuɗi. Wannan kuɗi da kake ganin su ba wanda baya so. In kaga wani bai ɗauka ba, tsoron Allah ne ya hana shi ya ɗauka. Don kuɗi da su ake biyan buƙata, da su ake kaza, da su ake kaza. To yanda kowa ya yi haƙuri yake rayuwa a haka da haƙuri da lallaɓa, kai me yasa ba za ka yi haƙuri ba? Ka kare kiran sallah da ladanci da karatun Qur'ani da kaza, amma in kaga kuɗin mutane ko nawa sai ka ɗauka. Me amfanin kiran sallar ka, me amfanin ladancin ka, me amfanin azumin nafilan ka da bin majalisai? Yanzu wannan ya nuna duk wa'azin da ake kai baka jin wa'azin kenan, ko kuma baka yarda da abin da ake faɗa ba ne. Kai baka tunanin mutuwa, baka tunanin narkon azaba da Allah ya tanadi ga masu irin wannan ɗabi'a. So ya kamata ka yi ƙoƙari ka kula. Abu na huɗu, gaskiya ya kamata ka nemi sana'a, abin yi. Alamu suna nuna cewa baka da aikin yi. Don inda kana da sana'a, kana da aikin yi, wala Allah ɗan abin da kake samu zai hana ka ka je ka ɗauki kayan wani. Tunda har kana lafiya da ƙarfin da za ka yi kiran sallah da ladanci, kana da sha'awa, kana lafiyan da za ka yi kaza, to ashe kana lafiyan da za ka iya zuwa ka zo ka yi aiki na wahala, aikin ƙarfi, aikin nema. Duk wanda ya nema kuma Allah zai bashi, sai dai ya rena, sai dai ce ni ba zan yi kaza ba, ni ba zan yi kaza ba. Ana fita aiki a garin nan kullum, ana fita aiki, ana fita gini, ana fita kaza, ana fita kaza. To taƙila kai ba za ka yi ba, ko akwai wani abun da kake so ba wannan ba. Ko daji ka fita ka rataye fartanyarka wajen gari nan kana zagayawa, akwai aiki, akwai kaza, za ka samu. Ya fi ka je ka yi sata. Mu yawanci samarinmu abin da ke damun su masu zama a nan birni, in mutum bai samu wani shago ba shi sai ce sai je shago. Ya kowa ne zai je shago? Kai wanka ka naɗe shadda ka je shago ana baka kuɗi. Akwai aikin ƙarfi, akwai aikin wahala, akwai yaro wani, akwai kaza, akwai kaza, kuma akwai sana'ar da ake haɗa kai da ɗan uwa. Kai baka aiki, kai ma baka yi, kai ma baka yi, kai ma baka yi. To mu haɗu mu ƙirƙiri wata sana'a nan unguwar. Ni ina zaman banza, kai ma kana zaman banza, kai ma kana yi ko? To ya ka gani? Mu haɗa kuɗi mana mu je mu sai kura, mu sai amalanke, mu rinka bi gida gida muna kwashe shara ana biyan mu. Wallahi ko shara kura ka samu a unguwa, kura ka sa lambar wayanka a jikinta, Ka saka mata abin ɗiban shara, kana bi gida-gida, kawo shara, kawo shara, a kawo a zuba maka, a haɗa maka da ₦100 ko da ₦50, za ka samu wallahi. Ka tura kuran ka je ka zubar ka dawo. Kuma a cikin sharan ma za ka samu kuɗi, dan duk wata robar ruwa sayarwa ake. Leda ma yanzu, duk leda ma ana tattara leda ma, akwai wanda suke recycling ma yanzu, akwai kamfanonin da aka yi su kuma leda suke karɓa suke konewa kawai. Za ka iya samu, akwai hanyoyi da yawa na samu, amma ya lait yaranmu ba su yi ba. Yanzu sai ka zo ka ga unguwa, ka tarar da wata inyamura ta zo bakin titi, setin unguwa inda kowa yake fitowa, ta ajiye buhun masara, ta je can kwanar Kura wajen ƙarfi ta sayo buhunta na masara. Ƙarfe 6 take tafiya ta hau mota a gidan Murtala ta je ta sayo buhunta na masara, ta sayo gawayinta na 1000 ta ajiye. Layi ake mata ana sai da masara. Ka duba duk mai sai da masara ana za ga mutum biyu uku suna tsaye. Kai waye? Kai ka fi ƙarfi, ba za ka je ba. In ka zo ka gasa masara za a ce gashin namiji ne, ba za a ci ba. Akwai ƙasashen da mazaje ne ke gasa masarar. Me a ciki? Ka sa a maka wulbaran ka, ɗan ɗaga shi, ka ɗora gawayinka, ka shimfiɗa masarar, ka gyara, ga ɗan teburinka na zama, kana kaɗawa, sai masara, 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 masara. Wallahi wani da mota zai tsaya, ko iri na ɗin nan na ga dama sai in tsaya ce ba ni ta 200. Me a ciki? Ga sana'a ha mutum bai zai yi ba. Akwai abubuwa da yawa sai ga wani ne yake yi ba mu ba. Yanzu kosai, akwai wuraren da sai ga ƙabilu ne suke zuwa suke toye kosai, kuma layi ake musu. Wallahi mala, akwai macen da a safe sai ta yi kosan ₦70,000. Kai, akwai mai cinikin 100,000, amma wallahi in ya mura ce. Ina matan Hausawa su kuma in garin Allah ya waye suna bi gida gida suna roƙo. In alhaji ya fito a tsaye da shi, "Alhaji, ka taimaka mun, ina cikin wani yanayi." Amma ga wata kabila yar uwarta ta zo tana toya kosai, awara. Wata za ta zo ta ɗauki awara a bakin titi kawai kan idan mutane da kin tsaya kina yi. Allah ne ke kawo kasuwa, ke kawo albarka. Tsayawa za a saya. Amma ya laifi mutane ga hanyoyin samun kuɗi nan da yawa, amma ƙasƙanci, wai su suna ganin ƙasƙanci ne su je su nemi abin da za su. Yanzu wanki da guga, masu wanki da guga ba su da yawa. Za ga da yawa mutane nesa suke kai wankinsu da guga. Shago ɗaya za ka samu ka gyara shi, ka samu dutsen guganka mai kyau, ka ɗebi yara uku almajiran 'yan unguwa, ka ce ku zo in ɗauke ku aiki, duk wanda ya goge riga ɗaya yana ₦10. Ka samu ƙarci ka ce duk wanda ya wanke riga ɗaya yana da ₦20. Ka sai jarinka na omo da waye ka ajiye. Ba kai za ka yi wankin ba, sawa za ka yi a wanke. Wani zai zo ya wanke maka riga 20 dan ka bashi ₦20 20 sau 20 ya tafi. Wani kuma zai zo dan ya maka guga. Ka sai dutsen gugan ka guda 10 guda kaza, ka buɗe kamfanin wanki da guga. Kana sa musu turare, kana sa haifo, kana sa kayan gyarawa, kana sa staci, kana gyarawa. Wallahi masu motoci ne za su rinka parking a wajenka suna ajiye maka kaya. Da wanki da guga kawai za ka iya riƙe iyalinka har ka gina gida. Kuma fa kar ka manta ba fa kai za ka yi ba. Akwai business ɗinsa, wallahi ba kai za ka yi ba. Yanzu ko harkar ɗiban sharan nan abu ne mai kyau, za ku ga duk unguwanni ba wurin zubar da shara. To in ka ga dama kurkura za ka iya takurawa ka ce kurkura kurin ta ɗiban shara ne. Ka ɗebi yara almajirai ko yara masu zaman banza haka, su rinka sa kayan aiki, ana fita sun rufe hannayensu suna ɗiba suna zuba, ana zuwa ka je can kana zubar da shi. Wani ma gonarsa za ka kai masa sai ka biya, sai ya biya ka. Ko ka samu wani kango ka rinka zuwa kana ƙona shi ya zama taki, ka mai da shi kuɗi kana sayar da shi. Kamfani na ɗiban shara rijista za a yi, ka rinka yawo da drum drum. Duk wani alhaji da yake so ƙofar gida, ku sai drum ɗina 20,000, 15,000. Sannan kuma duk wata in na ɗiba muku shara za ku rinka ba mu kaza. Ka ɗauki yara ma'aikata, wasu suna yawo da kura, wasu kuma suna yawo da kurkura, wasu suna yawo da kaza. Ka san inda kake zuwa ka kai shararka. Wannan ba sana'a ba ne. Ni da kai mu uku huɗu za mu iya kafa wannan kamfanin mu samu kuɗi, amma ba ma yi. In na ga dama sai in ta gaya muku wannan har asuba wallahi. So dan Allah samari matasa, mu je mu nemi abin da za mu yi. Kuma waɗannan mutanen da kuke ganin su, shugabannin nan namu da kuke gani, ba kar ku sa tsammanin za su yaye muku talauci. Ba kun je kun yi siyasa, kun yi zage-zage, kun yi duk abin da za ku yi ba, shiru kake ji kamar an shuka dusa. Daman ba abin da za ka ji.
Kai ne baka da tsari, baka da lissafi, baka san yadda duniya take zagayawa. In zaka je ka nemi na kanka, ka je ka nemi na kanka, shi maka alkhairi. Duk wanda ya sa tsammanin wai wani ne zai masa ko dan siyasa ne zai azurta shi, ka yaudari kanka. Su kansu mayunwata ne, su kansu a yunwa suke, ba su azurta kansu ba. In sun zo sai sun fara gamawa da iyalinsu da 'ya'yansu kafin kai. Karan kada miya, wa yake da kai? Da ka tsaya ka nemi na kanka kurin, kuma duk abin da za ka yi shi ka yi da manufa. Na sha gaya wa matasa ɗalibai, in Allah ya sa ka zama Ustaz mai addini, to kar ka yi wasa kuma da neman abin da za ka rayu da shi. Saboda mai ba yanda za a yi ka rayu baka kashe ba, ba yanda za a yi ka rayu baka saka riga ba, ba yanda za a yi rayu baka ci abinci ba. Kana da uba ya tsufa, kana da mahaifiyarka ta gaji, ga yara 'yan mata sun taso, wance budurwa ce, wance aure, ba wani wanda zai mata aure in ba kai ba. Kana da ƙanne sun balaga suna neman taimako, kai ragas su ragas, kowa a tsaye, babanka buƙata, kai buƙata, kowa buƙata, ina za a yi rayuwa haka? Kai bai kamata ka zauna ba. Ina faɗa ina maimaita, yanzu nan da za ku je Sabon Gari nan, ai akwai samari matasa irin yaranmu. Na rantse muku da Allah, ba inda za ku je ku ga wai dandali wai ƴaƴan waɗannan kiristocin ko waɗannan kafiran wai suna zaune suna zaman banza, suna zaman hira, zaman FC, suna kaza. Kowa yana shago. Wani shagon sai ga mutum bakwai, in mai mota ya zo da gudu ake masa alaji alaji alaji, ana neman kwastoma. Kuma kowa sai ya ci. Kuma yau ko gobe ka je Sabon Gari ka zaga, shin dandalin da kake gani da yan fita ball da yan fita kaza da ake da shi nan wajen mutum 1000 sun tafi buga ƙwallo, ka je ka gani, za ka gani suna yi, ba wai ba sa yi ba, amma kaɗan ne a cikin su. Kasuwa suke sosai, sun zo garinmu suna samun kuɗin da mu ba ma samu. Komi kake so za a yi ma kuma za ka biya. Amma mu sai zaman banza, sai satar takalmi a masallaci, sai sane, sai dauke-dauke. Ga wannan uwanmu ma shi ga kiran sallah ga tsince-tsince. Kaga na yi abu ya zama masifa, Allah ya yi maka. Da haka mu taya shi addu'a, mu taya kanmu addu'a, Allah ya rufa mana asiri. Wannan yaron abun tausayi ne, wallahi abun tausayi ne, kuma wani ibtila'i ne, jarrabawa ce ya shiga. Ina jin tsoron Allah ba Allah ne ya kame shi cikin zunubinsa ya hana shi ya daina wannan abun ba. Dan akwai lokacin da bawa yake zuwa yayi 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 ya tuba, abun ya gagara. Kuma ko da ya zo yana ta ibada kuma tuban sai ya gagare shi. To ina jin tsoron kada a ce wannan bawan Allah ya kai wannan matsayi ne ko wannan mataki. Ya Allah ka yaye masa, Allah ka yaye masa, Allah ka yaye mana. Allah wannan bawa naka kamar yadda ya buƙaci, don Allah a taimaka mai da addu'a don albarkacin wannan majalisi na Alƙur'ani. Ya Rabbi ya Rahmani, Allah ka yaye masa wannan bala'i, Allah ka bashi sana'a, Allah kuma ka taimake shi. Kuma insha Allah za mu tattauna da shi mu ji meye larurar su, me yake damunsa. In akwai wani abu da za mu iya yi a wannan majalisi mu taimaka masa, ko da shawarwari ko da wani abu, ko wani cikin yan uwa da yake da wurin sana'a, wurin aiki, sai a taimake shi dan a yaye masa wannan bala'i da yake ciki. Allah ya ba mu dacewa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.